Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Pussy Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka je Haɗeja Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar 'Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita plaza ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta waɗannan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Yan uwa masu albarka, a makon da ya gabata mai magana akan wato dalilan da suke haddasa ko suke jefa 'yan mata aikata wannan istimna'i, wato masturbation ko zinar hannu ko nikahil yadi. A wannan mako mai albarka za mu magana akan waɗanne hanyoyi ne mutum ‘ya'ya mata za su bi su kiyaye kansu kan aikata wannan istimna'i ko masturbation. Wato kaifiyyatu iqla'i an adati sirriyal banati, hanyoyin da wato 'yan mata za su bi su kiyaye kansu dangane da afkawa wato masturbation ko istimna'i. Yumkin lil banati alqiyam bi ba'd al af'ali, zai iya yiwuwa 'yan mata su tsaya kai da fata wajen aikata sashen wasu ayyuka allati tusa'iduhum, wanda za ta iya taimaka musu ala takhallusu min hadhihi al'adati sirriya, wato wajen kuɓutar da su dangane da aikata wannan wato masturbation. Wa min ha, daga ciki na ɗaya akwai yajibu an tatahalla bi quwwati irada, ya zama tilas mutum ya ƙoƙari ya sanya kansa tsoron Allah da ƙwari ko kuma ƙarfin zuciya, tsayuwa wajen kiyaye kansa kan aikata wannan masturbation ɗin. Wal qiyam bi amali shay'un nafi', ya tsayu wajen aikata wato abun da zai amfane shi na yau da gobe. Wala azm min dukhulika ala adam marasata hadhihi al'ada maratan ukhra, wanda da kaji kai ƙoƙari ka himmatu wajen aikata wani aiki na alkhairi na daban. Misali, kamar da kaji wannan abin, kai ƙoƙari ka je ka wato ka je ka yi Allah, ko ki je ki yi Allah, ki je ki raka'a biyu, ki ɗau Qur'ani ki karanta mata ya min Qur'an. Sai na biyu, al-iqsar min salati wal ibada wa qira'ati al-Qur'an, wato ki yawaita sallah da dukkan wasu nau'ukan ibada, abin da ya shafi azumin Litinin da Alhamis, irin azumin Annabi Dawud, ki yi yau gobe ki huta, wa qira'atul Qur'an, da kuma yawan karatun Qur'ani, la'anna taqarrub min Allah ta'ala, domin kusantar Allah madaukakin sarki, yuhafizu alal fatat, wato zai kiyaye wannan budurwar mai loƙo'i fil khata'i, wajen abka kuskure bi shakal amu gabaki ɗaya in Allah yadda. Sai wato mafita ta uku, Akhazul hammam barid kulli yawm, ki riƙa ɗaukar wato ban ɗaki abu ne mai sanyi a koda yaushe. Qabla an-nawm yusa'iduka ala istirkha'i jismi, wato ya zamanto duk lokacin zaki kwanta bacci ki ɗibi ruwa, idan zaki iya da na sanyi, idan ba za ki iya ba ki ɗebi ki ɗan sirka ki je ki wanka kafin ki kwanta. Wastirkha'ul adlati, domin zai sassaka maki da gaɓoɓin jikinki. Mimma yaj'al fatatu, wanda zai iya sanya wato mace la tash'aru bir ragaba, ba ta jin wani kwaɗayi fi marasata hadhihi adati sirriya, wajen aikata wannan masturbation. Sai mafita ta huɗu, wato hawili an tajlisi bi mufarraki fi gurfatiki, wato lalle ki nisanci zama ki kaɗai wato a ɗaki lifataratin ɗawila, tsawon wani lokaci. Wabta'idi, ki nisanci an auqatil faragi, wato wasu lokuta da ki samu wata faraga, kin gama kin yi aiki kin gama kin zauna zaki huta, allati qad tusabbaba laki qiyam, wato hutun da zaki na tsawon lokaci zai iya haddasa miki ki hararo wannan abun bi amala hadil adatu sirriya, dan ki aikata wannan masturbation. Da haka da kin ji wani ki yi ƙoƙari ki samu wani littafi, ko littafi ne ko na Hausa ko na menene, ki ɗan karanta, zai iya ɗebe miki wannan kewar. Sai na wato mafita ta biyar, la tahawul mashahadati, lalle ki yi ƙoƙarin kar ki yi ƙoƙarin kallon wasu abubuwan da ba za su amfane ki ba, ma yasiriki aw tafkiri fi, wanda zai iya sa ki yi tunanin aikata wannan masturbation ɗin. Sawa'un kana zalika fi mushahadatil aflam tilfiziyun, ya kasance a talabishin ne zaki gani a satellite, aw ta'amulu ma'a ba'd al-ashkhas, ko kuma zaki mu'amala ne sashen wasu abokananki ko ƙawayenki, alladhina tasabbabuna laki, wanda suka haddasa ne su ne silar haddasa miki wannan musiba ta masturbation fi ansal ithara yawan lokuta. Sai mafita ta shida, wato ta ƙarshe, la yajibu an ta'akuli kimiyatin kabir min ta'am, bai kamata, bai halatta ki ci wani gwargwadon abinci ko kimiyyar wani abinci wanda zai iya tasiri ila haddi shu'ur bi shab'i, wanda zai iya sa ki ki ƙoshi, ƙoshin da ya wuce ma tsari na musulunci. Kun san a tsari na musulunci ciki abubuwa guda uku ake buƙata. Na farko, idan ka ci ka sha sai iska. To kar mutum ya ci yana ci yana nishi. Ki ci kaza iya cin ki, ki kawo yogurt ki ɗora, da haka dole zaki sha'awar ki za ta motsa, ko dole sha'awar ka za ta motsa. Ko hatta tuwo kar mutum ya ci ya ci ya ci ya ci abin nan, a'a, ka ci baina baina, ka ci ka sha sai iska. Li'anna shab'i, domin ƙoshi da yawa, yazidu min ragabatul jinsiya, zai motsa mutum sha'awa. Dan misali, ko duk lokacin da mutum ya ci, namiji ko mace, ya ci ya ƙoshi, dole zai ji gabansa ya ɗan motsa ko ya yake. In mace ce za ta ji wato tana sha'awar ta ga cewa ta je ko ta yi wani aikata masturbation, ko kuma ta je ta nemi wani, ko kuma ta riƙa hararo wasu abubuwan a zuciyarta. Wannan su ne da 'yan uwa masu albarka abubuwa guda shida wanda insha Allah in dai 'yan mata suka bi wannan tsari, bi iznillah ta'ala Allah zai tsallakar da su, zai kare su daga aika faɗawa wannan wato musiba ta masturbation ko zinar hannu ko istimna'i ko nikaliyari. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, ya kare 'yan matanmu, yaranmu, matasa maza da mata, ya ba mu lafiya, zama lafiya. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, kamar kullum kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.